Yaro in ta kama salon magana haka yi, ci tsari tsara ta bi tsami.
Tabi tsara ka tsantsami tsari saboda samiya.
Ta bi tsami.
Tsara ka tsantsami tsari saboda samiya.
Tun kuɗa tun ku ciki tukan rukuɓu to kuɗe tun baye tuɓus.
Tun ba ta hoya da ke da tabo da tabo da tabo da ya tubo.
Hausa ba dabo ba ce. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Hausa ba dabo ba ce. Shirin Hausa ba dabo ba ce shiri ne wanda yake zuwa muku daga kafar DITV tare da Alheri Radio. Kuma shirin Hausa ba dabo ba ce shiri ne wanda ya saba zuwa a dukkanin mako, wato a dukkan ranar Lahadi da misalin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 na kowace ranar Lahadi. To yau ma cikin yardar Allah, cikin ikon Allah, Allah ya ara mana rayuwa, ya kuma ara mana lokaci, ya kawo mu wannan lokaci da za mu gabatar da wannan shiri na Hausa ba dabo ba ce. Kamar kowane mako kuna tare da wanda yakan jagoranci shirin, Gwani Ɗanladi Mai Ismi. Sai dai abokin aiki a yau bai samu daman halarta ba, wato Abbas Yusuf Aboki, saboda yanayin uzurruka da al'amura. To muna masa fatan alkhairi. A yau ni kaɗai zan jagoranci shirin ba tare da abokin aikin nawa ba. Shirin Hausa ba dabo ba ce shiri ne wanda ya saba zuwa ma masu kallo da sauraro daga kafafe na DITV tare da Alheri Radio, kuma shiri ne da yake bayar da dama a zauna da baƙi da za su zo su ainihin fafata a tsakaninsu ta wakiltar ƙananan hukumomi ko jihohi ko gundumomi, ko kuma shirin ya kasance ɓangaren wakiltar ɓangaren kudu da ɓangaren arewa. Sannan kuma mukan buɗe lambobin waya mu gabatar da shirin da ku al'umma na gida da ko ina waɗanda kuke sauraron mu, domin ku kira ku zaɓi lambar tambayar da kuke so in har ba mu zauna da baƙi ba kenan. Mu kuma sai mu karanta, idan ka sani ko kin sani sai a ba mu amsa. In tambayar ta yi abin da Bahaushe kan ce ta gagari kundila, a ƙarshen shirin mukan bayar da amsoshin wasu daga cikin tambayoyi, ko kuma in ce tambayoyin da muka zo da su. To a yau ma insha Allahu Rabbi shirin Hausa ba dabo ba zai taɓo ɓangarori daban-daban da suka shafi fanni na al'adar Bahaushe a ƙasar Hausa da sauran dukkanin wasu rukunai na adabi na gargajiya na Malam Bahaushe, ko in ce na Bahaushe a ƙasar Hausa. Saboda haka a lambobin da ake kiran mu, ko da yake kafin nan, in so samu duk wanda zai kira mu a yi ƙoƙarin nesa da akwatin talabijin ko rediyo, ko a ainihin tashi daga wajen ma gabaki ɗaya, ko kuma a rage ƙaran ko a kashe ƙaran gabaki ɗaya. Sannan kuma idan har Allah ya sa an zaɓi tambaya an iya amsa tambayar nan, to akwai damar da za a iya ƙara dawowa domin a ainihin ƙara zaɓar wata tambaya in an amsa kenan a karo na farko, shigowa ta farko. Idan ku ba iya amsa tambayar ba, to muna iya cewa sai dai wani mako idan Allah ya kai mu, in dai har baka iya amsa tambaya ba ko baki iya amsa tambaya ba. In ko kin iya amsa tambaya ɗaya da farko, to akwai damar da zaki iya ƙara shigo a kashi na biyu, ko akwai damar da zaka iya shigo a kashi na biyu domin ƙara amsa wata tambayar a kashi na biyu. Daga kashi na biyu ne in ka ƙara amsa wata tambayar, to sai wani mako kuma idan Allah ya kai mu. Sannan akwai lambar maza, akwai lambar mata. Kar namiji ya biyo layin mata, kar kuma mace ta biyo layin maza. An ware lambobin, ko in ce layukan duka, domin ku al'umma masu kallo da sauraro, kowa an ware masa ainihin layinsa ta yadda zai samu damar shigowa, ma'ana ɓangaren jinsin maza da ɓangaren jinsin mata. Sannan kuma in so samu ne mun fi son a zaɓi lambar tambaya. Kar a ce tambayar nan da wane ya kasa amsawa, ko tambayar nan da ke cewa kaza da kaza da sauransu. Mun so ko mun fi so a ka kira lamba ta kaza, mu kuma sai mu ainihin karanta maka, ko in ce sai a karanta maka, sai ka ba mu amsar wannan tambayar da ainihin ka zaɓa, ma'ana tambayar da take ƙarƙashin lambar da ka zaɓa ba. To lambar da maza za su kira mu ita ce 090 sai 65143699.
Lambar da maza za su kira su same mu akai ita ce 09065143699. Ita ce lambar da maza za su kira su same mu. Lambar kuma da mata za su kira su same mu ita ce 08145687335. Lambar da mata za su kira su same mu ita ce 08145687335, ita ce lambar mata. Amma ta maza, kamar yadda na karanta, ita ce 09065143699. 090 lambar maza, 651436 sai 99, ita ce lambar maza. Saboda haka a kiyaye, kar namiji ya biyo layin mata, haka kuma kar mace ta biyo lambar maza. Sannan lambar mu ta shafin mu na WhatsApp na shirin Hausa Ba Dabo Ba ita ce 08133332289, 08133332289. To wannan ita ce lambar mu ta shafin WhatsApp. Muna godiya sosai da ɗumbin al'umma da suke tare da mu, inda har wasu sukan kira su yi ainihin amsa mana tambayoyin da muka zo da su, da ma masu fatan alkhairi da kuma masu ƙoƙarin neman layi ba su samu ba. Duka godiya ta musamman a gare ku. Saboda haka dai a yi ƙoƙari a wasa ainihin ma iya cewa cajin waya, sannan a zuba kuɗi. Yanzu za mu fara shirin, kuma tambayoyi ne ga su daga 1 zuwa 18. Ina ga dai tambayoyin da babu a ciki ba su wuce biyu ba zuwa uku haka, ko in ce a tambaya biyu. Duka tambayoyin ga su nan da suka shafi fannoni daban-daban na Bahaushe a ƙasar Hausa. Bari mu fara, ga wani akan layi. Hello?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Malam, barka da ƙoƙari.
Barka dai, yau da kai muka fara?
Da ni aka fara, malam.
To barka da shigowa.
Masha Allah, Adamu Jeji daga kamfanin Fate da ke nan garin Jaji, amma za ka muna cikin garin Kaduna.
To masha Allah, Malam Adamu Jeje, barka da.
Dangane da muna tattauna dangane da shirye-shiryen zaɓen nan na makera waya na jihar Kaduna.
To masha Allah, wanda za a yi nan da wasu 'yan kwanaki ba su wuce 6 ba ko?
A insha Allah za a yi zaɓe ƙwarai ƙwarai da yardan Allah ranar Asabar ƙwarai.
To, to Allah ya kai mu lafiya.
Allahumma amin, yan takara sai su shirya.
To madalla Adamu Jeje.
Wato malam Gwani, ba ni tambaya na lamba na ni fa ka san na tara ne.
Tambaya ta tara ko?
Eh.
To a tambaya ta tara, Adamu Jeje, za ka iya ko tattarawa kai waje da ita.
Oh, Allah ya sa.
Wani mahauci ne, Adamu Jeje, na ji ya ce wai dabbar nan duka naman kashi biyar ne. To yi ma masu kallo da sauraro bayani, wai yaya aka yi dabbar naman ya zama naman dabbar ya zama kashi biyar? In mahauci ya ce wai naman dabbar nan kashi biyar ne.
Wato in ka ji da mahauci ya ce naman dabba na raba kashi biyar.
Yawwa.
An ware ƙafafun gaba daban, ɓangaren haka, kaga za su ba da biyu.
Ta. Eh, da yawa yi mana bayani da za mu gane.
Yawwa, kaman kafafun gaba.
Eh.
Za a tsaga ta ne haka, idan aka tsaga za a fidda kafan gaba guda biyun nan, sai a je su wari wari, kaji an samu biyu nan.
Yawwa. Dama da hagu kenan, sai a ware su daban-daban.
Yawwa, dama da hagu, yawwa, haka ma na bayan.
To.
Kowa haka za a yi masa, kaga idan an haɗa kaga an samu huɗu kenan.
Yawwa. Eh. An samu huɗu.
Sai kuma can a fidda kan.
To. Eh?
Yaya?
A'a, ai kai ne.
Can sai ka fidda kan, kaga aka haɗa biyar kenan.
A'a, yau kawai yanzu a jikin dabba daga nama, daga kafafun gaba na baya sai kai? Eh?
Kai, Allah ya taimaki malam Gwani kai.
To, to ni dai Adamu Jeje.
A tashi lafiya, na gode. Na'am.
Ai ni dai na san akwai wata dabba za ka samu akwai fata, akwai kayan ciki, akwai kai, akwai wane ne?
Kai, Allah, oke. Wato abin da ke faruwa malam, in aka ci kashi biyar ɗin nan, kaga an fidda fata, an fidda in mai ƙaho ne, an fidda ƙaho, an fidda kayan ciki.
Yawwa. Eh. Eh. Eh.
Yawwa.
Na'am.
Ai, Allah ya raba mu da kana zaune da mutane ba san komai ba sai kallon ka suke ɗin nan.
Ba wanda zai kawo gudunmawa kenan.
A tashi lafiya malam. Tun muna tare nan ba wanda ke tare da ni. Kai.
Ba wanda ke tare kai.
Ai.
To ai yanayin yadda Muna godiya da waje ce kai ƙoƙari ka ɗauko hanya saura kiris. Adamu Jeje na kamfanin Fate, eh, kai ƙoƙari ka ɗau hanya kaɗan ya rage. Hello?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina magana da Zainab Abubakar daga Ɗan Mani.
Zainab Abubakar daga Ɗan Mani, tambaya ta nawa za a baki?
A ban tambaya ta ɗaya.
Tambaya ko ta ɗaya, Zainab ta ce wai a karin magana in ji Bahaushe ya ce wai a yayyafa ma toka ruwa, sannan kuma ya zo ya ce wai a yayyafa ma wuta ruwa. Me ƙarshen su?
Eh. Allah sa ku tashi lafiya.
A mun gode sosai Zainab da addu'a. Hello? Ka sake dannawa. To ga alama wannan mun ɗauke shi ya danna sau biyu. Ka shiga holding ba. To bari mu sauke shi ga alama shi ya abin. Hello? Da wa muke magana? Muna jinki, da wa muke magana?
Hello?
Da wa muke magana daga ina?
Aisha ne.
To Aisha, a rage akwatin talabijin ko rediyo. To ta sauka. Hello?
Hello, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ah, amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wani mai ismi da ke da abokin aiki, barkan ku da rana, barkan ku da ƙoƙari.
To barka da shigowa.
Yawwa, da sunana Alhaji Bello Amfani Communication daga Kawo.
To Allah sa mu samu amfani a yau, Alhaji Bello, barka da shigowa.
Da ya ma sa muna kan samun ma za ka insha Ake dai ta sarewa?
To alhamdulillah. Eh to eh lalle kan.
Yawwa, to amfani kenan.
To kai ma amfani da mu yanzu a cikin shirin. Tambaya ta nawa za a baka?
Yau a bani tambaya ta 10.
Tambaya ta 10?
Eh, sama sama ba.
To tambaya ta 10. Eh, ba tambaya ta 10, akwai dai ta 11.
To a ban ta 11.
To tambaya ta 11, Alhaji Bello Amfani Communication, yi ma masu kallo da sauraro bayani karashin waɗannan karin maganganun wai. Da ya ɓace da an sace, Alhaji Bello.
Da aka ce?
Da ya ɓace da an sace.
Duk sunan su ne, duka sun ɓace ne, ɓacewa ne.
A'a, ba ɓacewa ba ne. Da ya ɓace da an sace.
Eh, duka ɓatarwa ne.
A'a, ba ɓatarwa ba ne. Wannan an sace ne, wannan ya ɓace. Eh?
Duka rashi ne.
Eh to ɗan gyara kaɗan. Rashi ana ce mishi me?
Ana ce mace an rasa ne ko?
Gyara dai. Akwai abin da rashi ne amma kuma akwai wata kalma dai.
Babu ne, duka ɓatarwa ne.
Ka Alhaji Bello. To da bara da tashe fa.
Duka sunan su ɗaya, duka roƙo ne.
Alhaji Bello akwai gyara.
A duk sunan su roƙo.
A akwai gyara.
Da bara da tashe?
Eh.
Duk sunan su bara ne.
Da sunan su bara akwai dai da amsa take, Alhaji Bello.
Da bara da tashe.
Eh, duk me ake nema?
Duk na annabi ake nema.
Duk na annabi ake Eh?
nema. Duk sadaka ake nema.
To Alhaji Bello kai ƙoƙari amma dai ba haka amsa take ba gaskiya, akwai gyara.
Alhamdulillah.
To Alhaji Bello mun gode sosai, ga wata ta daɗe akan layi. Hello?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da rana.
Barkanki da shigowa, da wa muke magana daga ina?
Kakar Surat ce daga unguwar Ma'azu.
To kakar Sudes, barka da shigowa. Tambaya ta nawa za a baki?
Abin tambaya ta 7.
Tambaya ta 7, kakar Sudes?
Na'am.
To a yau ai za ki rushe wannan ƙasar tunda ke kaka kike mata Sudes.
Eh.
A yau wannan irin taku ce ta manya. Yi ma masu kallo da sauraro bayani bambancin bulan ƙasa da tubali. Me ya bambanta su ne?
Bulan ƙasa.
Eh, da me?
Bulan ƙasa shi ne wanda aka kwaɓa shi da ƙasa.
A'a, to ai dama bulan
Aka sana'anta shi kamar dai bulo.
A'a, to ai har yanzu kina guri guda. Bulan ƙasa muka ce kuma kin ce aka kwaɓa shi da ƙasa. Ba fa bulan inji muka ce na zamani na siminti ba, ko in ce na yashi, na ƙasa dama muka ce.
Sa shi a molo.
Yawwa, yaya molan yake?
Na katako haka.
Oh, na katako. Eh, dan siffata mana da kamannin shi yake.
Yana yi kamar ko angul haka haka dai, kamar angul haka da aka an yi shi.
A dan mana Hausa dai mu gani ko.
Kwana huɗu.
To kwana huɗu, kusurwa huɗu ko?
Eh, kusurwa huɗu.
To ana yin shi na katako ko?
Eh.
Sai a kwaɓa ƙasa a zuba ruwa da ciyawa ma da sauransu dai da abin nan, sai a ainihin riƙa ɗagawa ana zarewa ko?
Eh.
Shine bulan ƙasa. To tubali kuma fa?
Tubali da hannu haka za a ɗan mulmula shi haka sai a ɗan an aje shi haka.
Yaya Mulmula kamar cincin haka?
Tsawo. A dai da ɗan tsawo ba haka aka mulmula ƙasa aka sai a aje shi haka.
Eh, ai mulmulan ne ba mu gane yadda mulmulan take ba.
Da hannu haka da a mulmula shi a ƙasa.
A'a, ɗan yi mana kamar misalin kamar mene daga cikin abubuwan da za mu gane kamannin tubalin. Yana ka
To kamar dai kuli haka ko cincin haka za a tura shi da tsawo amma da girma shi a babba ne haka.
Shi tubalin? Kuli ko cincin?
Matsalar kamar dutse haka dai to dai. Ya dai a mulmula shi ne dai sai a ajiye shi.
Kamar dutse? To mun gode dai har yanzu dai maman su dai sun yi ƙoƙari. Eh, amma dai har yanzu dai tubalin nan dai ba mu samu yanayin siffar yadda tubalin nan yake ba sosai. Ga wani a kan layi. Hello?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Gwani barka da rana.
To barka da shigowa malam.
Ko ce barka da ruwa.
To duka dai eh.
Isa Salafi ne daga Rafin Guda.
To Isa Salafi, barka da shigowa. Tambaya ta nawa za a baka?
Wani akwai ta ɗaya?
Ai ƙwarai da gaske ai akwai ta ɗaya.
To gwani ai inji.
Bahaushe ya ce wai a yayyafa ma toka ruwa, sannan kuma Bahaushe ya dawo ya ce a yayyafa ma wuta ruwa.
Eh,
Me ya ƙarashin waɗannan karin maganganun?
a yi fara doka ruwa.
Eh,
Sannan kuma a yi fara mai.
wuta ruwa.
Inji mai kira.
In ji mai ƙira ko?
Eh.
To in an yayyafa mata ruwa da me zai ƙira sa?
Ina ga wata alkhairi.
To mun gode sosai ya Salafi. Ya mun gode. Hello? Hello, da wa muke magana?
Assalamu alaikum. Kakan Sumayya daga Burku.
To kakar Suje ta sauka, kakar Sumayya daga Buruku. A rage akwatin talabijin ko rediyo.
To.
Muna jin amsa kuwa daga nan. To, a sauka ta yi? Eh, ai rage muka ce ai ba sauka ba. Hello?
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ina magana da Abdullahi Awwal Kila.
Wane?
Abdullahi Awwal
Abdullahi daga ina?
daga garin Kaduna.
Wace unguwa a Kaduna?
Na kwaje Road daga ta Kaduna.
To da kyau. Eh, barka da shigowa Abdullahi.
Barka
Tambaya ta nawa za a baka?
ta uku.
Tambaya ta uku?
Eh.
Tambaya ko ta uku ta ce Abdullahi, yi ma masu kallo da sauraro bayani wai a tatsuniyar kacici kacici me ake nufi ne da in ka je kasuwa ka siyo min na gabas da kasuwa, da kuma wai in ka je kasuwa ka siyo min abin da ba a ba sarki kyauta.
To
Yi.
ta ci lafiya.
To mun gode, Allah ya sa. Hello? Ki sake dannawa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. To ka biyo layin mata. Ai mun raba layin muka ce 09065143699 ita ce lambar maza. 09065143699 ita ce lambar maza. Lambar mata kuma muka ce 08145687335 ita ce lambar mata. Hello?
Hello, assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Barka da rana.
Barkanki da shigowa.
Maman Sarai ce daga Mando.
To maman Surayya daga Mando.
To, masha Allah, abin tambaya ta uku.
Tambaya ko ta uku tana cewa wai a tatsuniyar kacici kacici, maman Surayya, idan Bahaushe ce wai in ka je kasuwa ka siyo min na gabas da kasuwa, da kuma wai in ka je kasuwa ka siyo min abin da ba a ba sarki kyauta, menene waɗannan abubuwan guda biyu?
Ko na gaba da kasuwa?
Eh.
To, gaskiya da sai a hankula zai ta ne mana kasuwa ne. Shi abin da sarki bai so bai tabawa. Wannan ai lemu ne, lemun tsami ne. Shi ne bai so ba a so a ba sarki shi.
A'a ni a'a a a'a ni fa tsaya ki ji, ba cewa ne abin da sarki bai taɓawa ba fa.
Eh, to, ya gaske ban ji ba ne da kyau.
In ka je kasuwa ka siyo min abin da ba a ba sarki kyauta.
Ko abin da ba a ba sarki kyauta lemun tsami ne saboda ba a sa a ba sarki lemun tsami kyauta.
A'a, to lemun tsami?
Eh mana.
To wanne ne na yamma da kasuwan? Dan na ji kin ce na ga yamma da kasuwan.
Na yamma da yau wato na yamma da kasuwa ai nama ne shine ake sa ake yankawa yamma da kasuwa.
A to a wace kasuwar?
A kowace kasuwa ma mahotar ta tana yamma ne.
Na'am, a'a wannan ai mahuta kika ce.
To ai nama ma shi ma yamma ake. Galibi za ga an sa wajen gasawa yamma.
A'a, ai.
Nama in dai mahauta aikin san akwai bambanci tsakanin mahauta da inda ake gashin nama ko?
Eh, haka a dama akwai bambanci.
Yawwa, to saboda haka shi nama ai ko ina ana iya kai shi, amma dai mahautar dai akan ce mahaukaciyar kasuwa mahautar ta tana gabas ko?
Eh, haka aka ce in je magana.
Eh, to to mun gode sosai yawa.
To masha Allah, a dai tashi lafiya, na gode.
Eh, hello?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Gwani barka da rana, yau kai ɗaya ne.
Eh, ni kaɗai ne malam, barka da shigowa.
To alhamdulillah, kana tare da Lawan Ladan Udawa.
To Lawan Ladan Udawa, barka da shigowa. Tambaya ta nawa za a haɗa ka da ita?
Barka da aiki, a bani ta 10.
Oh, tambaya ta 10?
Na'am.
Eh, ba ta 10, kai dai ta 11 ko ta 12 zuwa.
To a ban ta 11.
Tambaya ta 11?
Na'am.
Yau masu kallo da sauraro bayani Lawan Ladan Udawa, wai da ya ɓace da an sace.
Ya ɓace an sace.
Eh.
To abin da ya ɓace shine abin da ya zamanto ka ajiye shi in ma ko ka manta inda ka ajiye shi.
A'a, ba bayani za ka yi ba Lawan Ladan Udawa, ba bayani za ka yi ba, ƙarashewa kawai za ka yi sai ka ce kaza ne. Da ya ɓace da an sace, me ƙarshen karin magana?
Ok, ƙarashe. Eh, ya ɓace an sace.
Eh.
To a zahirin gaskiya ban fahimci ƙarin bayani ba, sai dai maku fata alheri a tashi lafiya.
To da Lawan Ladan Udawa, dabara da tashe fa.
Ina tare da kai.
Dabara da tashe fa.
Da bara da tashe dukkanin su roƙo ne.
To aka Alhaji Bello amfani ma ya faɗi ba aka amsa take ba Lawan Ladan Udawa.
To a tashi lafiya yawa.
To muna godiya sosai yawa. Hello?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wani ɗan Ladi Janjana da fatan alkhairi a gare ka.
To barka da shigowa.
Kana magana da Sahura da ke Kabala West.
To Sahura da ke Kabala har yanzu watakila ke ce za ki fara buɗe ƙofar amsa tambayoyin shirin. Tambaya ta nawa?
To a ban ta 11 in fasa ta.
Tambaya ta 11 Sahura tana cewa yi ma masu kallo da sauraro bayani wai idan Bahaushe ce da ya ɓace da an sace, me ƙarshen karin maganganun?
Duk sunansu asara.
Duk asara ce da ya ɓace da an sace. To Alhaji Bello ka ji yadda amsar take. Sannan da bara da tashe fa?
Da hatsi ake nema.
Duk hatsi ake nema, haka amsar take Sahura.
Sai na dawo.
To kina iya ƙara dawowa Sahura da ke Kabala wai. Saboda haka Bahaushe ce da ya ɓace da an sace dukkansu asara ce. Sannan da bara da tashe Bahaushe ce duk hatsi ake nema. To, hello?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Gwani, barka da rana, barka da wannan lokaci.
To barka dai malam.
To sunana maza wajen riga cikin.
To maza waje daga cikin a.
Kuma ciyaman na gudanar da zaɓe na makirawa na jihar Kaduna.
To a barka da shigowa.
Barka dai, barka da wannan lokaci.
To madalla, tambaya ta nawa za a ba da?
To ina son tambaya ta 7.
Amma dai da alamun zaɓen na nan ko?
Eh, a zaɓe na nan sati insha Allah za mu gudanar.
To Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya.
Kuma yan takarkaru su zamo da shiri yan takarkaru gaba ɗaya.
To madalla, Allah ya sa a yi lafiya a yi gama lafiya.
Amin sun amin. Amin sun amin.
Masha Allah. To tambaya ta nawa za a baka?
Ta 7.
Tambaya ta 7?
Eh.
Yauwa, tambaya ta 7 wata ta daddage ta yi ɗan yi ƙoƙari, Maman Sudes ta yi bayanin akan bulan ƙasa tubali ɗin ne. Maza waje za ka ɗan yi ƙoƙarin yi ma masu kallo da sauraro bayani wai yaya kamannin tubali yake ne?
Eh, shi tubali ai ƙasa ne kwaɓaɓɓiya wanda yake in ka yanko ta za ka zo ka samu rauno, sai ka shimfiɗa shi a raunon, ka mulmula shi, ka mulmula shi, sai ka mai da shi a tsaye, sai ka shafe kan shi, zai zamo kamar dai abu ne kamar gwangwani haka ne ka tsayar haka yadda gwangwani ke a tsaye haka shi ma ka mulmula za ka tada kan shi, sai ka shafa kan shi, shine tubali wannan.
To yauwa. Na'am. Yauwa. Yau. Eh. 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 Na'am. Yauwa, to ɗan yi mana bayanin bambancin saman tubalin da ƙasan tubalin, me ya ɗan bambanta su?
Shi tsaye da shi ake yi.
Eh, ma'ana mulmulan yadda ka yi bayanin mulmulan, ma'ana duka tsawon shi yana tafiya ne koko dai a'a yaya yanayin yadda yau yauwa eh, saman kuma yana da ɗan me?
A kasan yana da faɗi, kasan yana da ɗan faɗi, saman kuma sai ka ɗan shafe kanshi, saman ba shi da faɗi sosai.
Wato yana da ɗan tsini, ma'ana dai yana da abin nan ba kaman faɗin ƙasan ba.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To kamar dai irin butan nan ta gora ta ƙasa da daga ƙasa za ta ɗan buɗe daga sama kuma ta ɗan abin nan da ya ɗan miƙe.
Sosai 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 kuwa.
To da kyau da kyau maza waje, haka amsar take.
To na gode, ku tashi lafiya.
To masha Allah, to mun gode sosai yawa. Shirin Hausa ba dabo bace ake kallo da sauraro yanzu haka kai tsaye wanda yake zuwa muku daga kafar DITV tare da Alheri Radio. Shiri ne wanda yake bayar da dama ga masu kallo da sauraro domin su kira su zaɓi lambar tambayar da suke so sai mu duba mu karanta musu. Kuma a ƙungiyar masu kiran waya ta jihar Kaduna su ne suke ta ƙoƙarin yin shirye-shiryen zaɓe da za su yi. To muna godiya, dama wannan shirin ai tare da ku ne, ɗan juma ne da ɗan jummai, tunda Sai da masu kiran wayan ake zaunawa ake ainihin gabatar da wasu shirye-shiryen musamman da akan bayar da dama. Masu kiran waya suna da matukan tasiri a fannin al'amarin tofa albarkacin baki ko kuma ba da shawarwari ko kuma wasu tambayoyi ko ma ba da amsoshi kamar yadda wannan shiri da muke gabatarwa yanzu ku kuke kira kuke bayar da amsoshi. To muna fatan wannan zaɓe da za a yi nan da kwana 6 na ƙungiyar masu kiran waya ta jihar Kaduna, Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a kuma ƙare lafiya, sannan su shugabannin da za su hau Allah ya ba da ikon su yi ƙoƙarin yin adalci da kuma yin tsaftace ainihin magana wajen yin magana a midiya domin kawo ma ita kanta wannan kafar da ka kira waya mutunci da kuma kai kanka da jiharka da unguwarka da kuma sanin abin da ya kamata domin a gudu tare a tsira tare. To ga wata akan layi. Hello? Hello, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Gani mun ku ta shigo mana maɗaci.
To barka da shigowa.
Barkan ku da aiki.
Na'am.
Sa'adatu Alhassan.
To Mama Sa'adatu Alhassan, barka da shigowa.
Barkan ku da aiki.
To da tambaya ta nawa za a karanta miki?
Tambaya ta uku.
Tambaya ta uku?
Eh.
Eh to tambaya ta uku tana cewa kima masu kallo da sauraro bayani a tatsuniyar kacici kacici, wai me ake nufi da in ka je kasuwa ka siyo min na gabas da kasuwa, da kuma wai in ka je kasuwa ka siyo min abin da ba a ba sarki kyauta. Bari mu fara da na gabas da kasuwa. Menene na gabas da kasuwa?
Tsire.
Tsire. Wata ta ce wai yamma da kasuwa ake kai shi, amma kuma wai kamar mahauta.
Tsire ne.
Na ce to ni dai ban san a wace kasuwa ce ake kai shi yamma da kasuwa ba. Na san dai akan ce mahaukaciyar kasuwa mahautata tana gabas. To tsire shine na gabas da kasuwa. To menene ba a ba sarki kasuwa, ba a ba sarki kyauta?
Eh. Dakuwa.
Dakuwa ko?
Eh.
To yaya ake dakuwar, da me ake yin ta?
Eh, ta kasu kashi biyu.
To.
Ana yi a soya dawa ko ƙaura ko gero a niƙa ko kuma a zamanin da a daka, sai kuma a soya gyaɗa a haɗa a daka a daka a daka har ta dunƙule guri ɗaya yadda za ta dunƙulu.
Na'am. Na'am. Mm. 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 Na'am.
Ana yin kuma ta aya, a soya aya zalla, a ta dakanta a ta dakanta tana da maiƙo ita ma har ta dunƙule, ko a kai niƙanta ita aya in an soya za a niƙa ta ta yi maiƙo maiƙo kamar an markaɗa gyaɗa haka, sai a sa cikin turmi a ɗan barbaɗa siga a daka a daka har ta dunƙule yadda za ta dunƙulu a jujjura ta.
Mm. Na'am. Mm. Mm. To wai me yasa ake cewa to me yasa ake cewa ba a ba sarki kyautar dakuwa?
Ana yin ta hatsi, ana yin ta aya. Saboda sunanta.
Sunanta zagi ne ko in aka ce an yi ma wani dakuwa?
Eh, saboda sunanta shine ake cewa ba za a ba
To shi yasa ba zai yiwu a ɗauki sarki a ba shi kyautar dakuwa ba. To muna godiya sosai Mama Sa'adatu Alhassan, wannan amsar ka take.
Sai na dawo.
Eh, na gabas da kasuwa kuma shine tsire ba. Hello?
Alo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kuna magana da mai kwakwan manja daga cikin gidan wakilin Kanawa.
A barka da shigowa da tijo, kwana biyu Malam Usman.
Barka da warhaka, barka da arzikin saduwa da mu.
To alhamdulillah, tambaya ta nawa za a baka?
Yawwa, a ban tambaya ta huɗu.
Tambaya ta huɗu ko?
Eh,
To a yi ma masu kallo da sauraro bayani, wai menene a bambancin katanga da kuma wato kururrumi ko kururruma?
katanga.
Eh, da kuma kururrumi ko kuma kururruma.
Eh to, katanga dai
Eh.
abin tukunya ne katanga.
Yawwa, wani abu kenan?
Yau eh.
Wani abu na tukunyan?
Abu wanda ake sawa ƙasa, wasu na ce mishi baro. In za a ɗora abinci saman shi, za a dafa ɗumame da safe ko za a dafa aka wanda ba ɗumame ba.
To Usman mai kwakwan manja, katanga fa.
Katanga wato kamar in tukunya ta fashe haka, wannan muna ce da shi tsingaro, suna cewa katanga.
Yawwa. Yawwa, ka ɗau hanya yanzu, ka ɗau hanya Malam Usman mai kwakwan manja. In tukunya ta fashe ko?
Yawwa. Eh, sai kuma
A'a, ɗaya, ai baka gama ba da amsar ba, ba ɓalli ba, ba tsingaro daban, ka san katanga daban.
yawa, to ai katanga shi wannan rabin
Yau.
tukunya ko tsaki haka shi ne katanga.
Yawwa, rabin tukunya wadda ta fashe ta rabe biyu, wadda ana ma iya raba ta don a zuba mata tabaru ruwa.
Eh, wanda ta rabe biyu haka ne.
Sai a ce katanga, amma ɓallin tukunya ana iya kiran shi da tsingaro.
Eh, yawa, ana kiran shi tsingaro da wani harshe.
To so mu je, wannan shine katanga, ɓarin tukunya ta ƙasa kenan. To kururruma fa ko kururrumi?
Eh, eh, Jomi.
Kururuma.
To tukunya da ta ɓurme, tukunya wadda ta ɓurme ita ma ana kiranta kururumi.
Ba.
Wanda ana yin dambu da ita a mutanen da sukan ɗora ta sama su ɗan sa ƙasa su kewaye a yi dambu.
To da ta ɓurmi a ina, tukunya da ta ɓurmi a ina?
Wata ɓurme tsakiya ƙasa.
To ɓurme wannan ne yasa ake ce mata kururuma ko kururumi?
Eh.
To ba haka amsa take ba, amma dai ka ba mu amsa katanga Usman mai kwakwan manja. Baba.
Alhamdulillah, to na gode sai na dawo.
To mun gode kenan, mako mai zuwa ba, muna godiya sosai, sai wani makon kuma in Allah ya kai mu. Hello?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Barkan ku da aiki.
To barka da shigowa.
Yawa Halima Dallatu Unguwan Shanu.
To Halima Dallatu, daga ke za mu je mu shakata, mun dawo sai mu ci gaba. Tambaya ta nawa za a baki Halima?
A bani ta tara.
Tambaya ta tara Halima?
Eh.
Bahaushe ne ya na ji ya ce kuma Bahaushen ma a mahaucin Bahaushe. Ya yanka dabba ne sai ya ce ka naman dabba nan duka kashi biyar ne. Wai yaya naman dabba ya zama kashi biyar? Adamu Jeji ya yi iya bakin ƙoƙari amma dai.
To, ƙafafuwa za a cire shi daban.
Kafafuwan ina?
Ƙafafuwan gaba daban, na baya daban.
To lissafa mana, ai lissafi zaki mana. Halima Dallatu.
Na?
Na ce lissafa mana.
Ƙafafuwan gaba guda biyu.
To guda biyu.
Ƙafafuwan baya biyu.
To an samu huɗu.
To sai kai.
Biyar.
To sai fata.
Shida.
Sai kayan ciki.
Bakwai. To, mun samu bakwai.
Shi kenan.
To, ai shi kuma kashi biyar ya ce naman ba bakwai ba.
Kashi biyar.
Iyi, ya ce naman dabba duka kashi biyar ce.
To ai ƙafafuwa sun zama kashi ɗaya kenan.
To, kafafuwa ta gaba da ta baya sun zama kashi ɗaya.
Eh, eh.
Ta,
Sai kai.
Eh, biyu.
Sai nama.
A'a, to su kafafuwan babu nama a jiki? Iya kafa kawai ake ci.
Akwai nama daban ai. Ai, akwai nama a jikinsa.
A jikin me?
A cikin jikin shi.
A cikin jikin me?
Ƙafafuwa ai daban, cinyoyi daban.
A'a, au to ashe ana cire kafa daban a cire kuma cinyoyi daban ko?
Cinya daban.
Eh, to mu je. Nawa kenan?
To sai kayan ciki.
An samu huɗu.
To sai fata.
Biyar.
Shi kenan ai.
To cinyoyin kuma ba?
Ai na faɗi cinyoyi.
To, ba dai haka amsa take ba, mun gode sosai, kin yi ƙoƙari amma ba haka amsa, amma za ki je da amsa take a ƙarshen shirin. In Allah ya so yarda, Halima Dallatu ko muna godiya sosai. Bari mu je mu dan Bahaushe ya ce rai dangin goro ne yana buƙatar ban iska. In mun dawo sai mu ainihin ga wanda suka mana fata alkhairi, sannan sai mu ci gaba da amsar kiraye-kiraye daga gare ku masu kallo da sauraro. Shirin Hausa ba dabo bace ake kallo da sauraro. Saboda haka Abdullahi Harun, bari mu zo gare ka.
Da duniya Abdulkadir Yado na tare da kai alil wanda ruwa wakin dauda alhaji ruwa wakin dauda ne fata kula kaurin gaba na yi birabin da ba ya zauna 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 dan jini duka kana su zo su gaishe ka kai Allah ya Allah alhaji kai Allah ya zaba fata kula kaurin gaba.
Girman da gidan uba ne.
Me ya kafa ka gida mayaro kai ya ka tsoro ba ka da tsoro ya yi ka kai ado ya yi kai wasa fata kula kaurin gaba.
Mai goshin
Bunsuru ya farma ka da shi ya haɗiye ko bai zallake kai yaro ko bai zallake ba har ga wani rabban dan sarki baya da komai baya da kowa sabon gari ta ishe shi ya wa yan noma da yana tallawan ga ishe yana tallawan gaye.
Bangaye, bangaye,
Na yarda da sarki yado ba ta kula kaurin gaba.
Sarki mai kyautar doki, sarki mai kyautar riguna, sarki mai kyautar wanduna, sarki mai kyautar kubutoci, sarki mai kyautar alkyabba, sarki mai kyautar launa. Inda ya baka kayan kawa ya miƙa ba
Kuɗi ban dari abin shagali ya samu fada kula kauyen gaba na yarda.
Ado.
Ni Alhaji Musa ɗan Kwairo na tafi Kano na yi, ni Alhaji Musa ɗan Kwairo na tafi Kano na yi sallah, na ga hawan sarkin Kano da zai fita zai je idi ta ƙofar mata, ya fita bakan dabo daga hannu na ta kwari ne ya rata ya da an kasa ko da idi ya dogara shi ya yi huɗu ba sarki ya doke ya shiga ƙofar Wambai. Hakiman sarkin Kano so 36 ne da hakiman sarki na ya shige mai nasara ya mirido. Ga tsarin yan sanda, ga tsarin yan doka, ga layin yan bindiga, ga tsarin yan baka, ga samarin sarki yan ƙasa, ga tsarin zagaye-gaye, ga dawakin zage, ga raƙumi farin doki.
Sai aka haɗa sori ɗaya kuma ga shamaki da ɗan ne manyan bayan sarkin Kano suna gyara da zaki kimtsawa da dodo, suna gyara da zaki kimtsawa da dodo. Har yanzu ka sauran dinki sarki sai ya sauka. Gwamnan Kano Sani Bello ya sauka suka gaisa, ya ce sarki Ado hakan ga da kai kai daidai ka riƙe al'umma sadaka kwana muna da Alhaji ya riƙe al'umma sadaka kwana muna da sai ya doki ne ya isa nan gobar arewa. Sarki ya yi jawabi, ya gode wa Allah, ya gode wa Rasulallahi. An kare azumi lafiya, an kare sallah lafiya, kowa ya je so ya ce masu kowa ya je sauka. A so Allah da zumu ya uwa, ku so Allah da zumunta da sallah ta kwana ɗaya. Fakin masarkin Kano doso da daga taso.
Madalla, barkanmu da dawowa da shaƙatawa da marigayi Musa Ɗan Ƙwairo. Shirin Hausa Ba Dabo Bace ake kallo da sauraro yanzu haka kai tsaye, wanda yake zuwa muku daga kafar DITV tare da Alheri Radio. Shiri ne da yake kasancewa kan tsari na kacici-kacici, a inda ake kira ake zaɓen lambar tambayar da ake so. Idan ka sani ko kin sani sai ku ba mu amsa. In tambayar ta yi abin nan da Bahaushe kan ce ta gagari kundila, a ƙarshen shirin mukan bayar da amsoshin waɗannan tambayoyi da suka gagara amsawa. A godiya ta musamman da al'umma da suke tare da mu, musamman shafinmu na Hausa Ba Dabo Bace da ke kan yanar gizo Facebook kenan. Akwai irin su Maman Islam, Maman Islam muna godiya da fatan alkhairi. Akwai Fatima Hamdani, akwai Magaji Magaga, sai kuma Abdulrazak Ismail Bichi, sannan akwai Mahadi Saifullahi, sai Abubakar Ahmad Zangon Daura, kai ma mun ga saƙon fatan alkhairi muna godiya. Aminu Kano Kano, sai Amina Badamasi Karofi, sai Yahuza Suleiman Jere, akwai Husainu Dahiru Shika, Halima Attijara, muna godiya sosai. Sai kuma Umar Haruna, sai Muhammad Dalib Kajuru, akwai Hadiza Sa'idu, ke ma mun ga fatan alkhairi muna godiya. Sannan Ummu Adnan Sani muna miki fatan alkhairi, sannan sai Hassan Aliyu Kujama, sai kuma Zahardin Hamza Tudun Iya, Maman Islam mun ga saƙon fatan alkhairi muna godiya. A shafinmu da ya shafi Hausa Ba Dabo Bace na WhatsApp, to muna godiya waɗanda suka mana fata alkhairi ɗinsu Adam Babawo da ke Abuja, akwai Khadija daga ƙasar Dubai, sai Maryam Yusuf na Dabo, akwai Najari da ke Kawo, sai Rabi'atu daga Hayin Ɗanmani, akwai Hashim daga jihar Yobe, sai Mubarak daga Rigasa, sai Nana Bintu Shahid. Mun ga saƙon fata alkhairi muna godiya. Sai kuma Mubarak daga Rigasa, duk dai daga shafinmu na Hausa Ba Dabo Bace na WhatsApp kenan. Muna muku jinjina da fatan alkhairi. Honorable Ibrahim Muhammad Dan Madami, birnin Magaji, kai ma muna ma fatan alkhairi. Shirin Hausa Ba Dabo Bace shiri ne wanda ni Gwani Ɗanladi Mai Ismi nakan jagoranci gabatarwa, kuma shiri ne wanda ake kira a zaɓi lambar tambaya. In ka sani ko kin sani sai ku ba mu amsa. Mata suna kira mu a 081 45687335. Mata suna kira mu akan 08145687335, ita ce lambar mata. Lambar maza kuma ita ce 09065143699. Lambar maza ita ce 09065143699, ita ce lambar maza. Hello? Hello, da wa muke magana? Ka sake dannawa. To, ga alama ya sauka, ga wata akan layi. Hello?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Kana magana da Hafsa mai gida daga Tudun Wada, Kaduna.
Hafsa mai gida?
Eh, daga Tudun Wada.
To Hafsa daga Tudun Wada, barka da shigowa. Tudun Wada Kaduna ko Zaria ko Kano?
A Kaduna.
To Tudun Wada Kaduna, barka da shigowa. Tambaya ta nawa za a baki?
Ina son tambaya ta biyar.
Tambaya ko ta biyar, Hafsa, tana cewa wannan salon magana kawai zaki maimaita mana wai sau uku da sauri da sauri. Kalla ya je kallon kalangu aka kalla kalla da mari, kallon kalangun da kalla bai kalla ba kenan.
A'a, ba zan iya faɗi.
Ba za ki to
Fatan alkhairi.
To mun gode sosai. Yawa, Hafsa mai gida daga Tudun Wada ta ce a ba zan iya faɗi ba. Hello?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina maka barka da raka, barka mu da yamma.
To barka da shigowa.
Masha Allah, kana tare da Ismail Easy. Na kira waya da gidan cikin garin Tudun
To Sama'ila Easy, tambaya ta nawa za a baka?
To malam Gwani, ba ni ta biyar ɗin nan majara mu gani.
Mai ta salon maganan kalla ya je kallon kalangu aka kalla kalla da mari, kallon kalangun da kalla bai kalla ba kenan. Yau wannan gara basa ce a wurinka ai.
To kalla ya je kallon kalangu aka kalla kalla da wari, kallon kalangun da kalla bai kalla ba kenan. Kalla ya je kallon kalangu aka kalla kalla da wari, kallon kalangun da kalla bai kalla ba kenan. Kalla ya je kallon kalangu aka kalla kalla da wari, kallon kalangun da kalla bai kalla ba kenan.
Da kyau Sama'ila Easy, haka amsa take.
To sai na dawo.
To mun gode sosai, ka amsa mana ita. Dama ai wannan gara basa ce kusan a gare ka. To mu je hello? Da wa muke magana? Hello? Amin wa alaikum salam. Da wa muke magana, daga ina?
Garkuwar Mama Alhaji Badarawa, Fauziya daga Sabon Gari.
To garkuwar Mama Alhaji Badarawa, an ce zaɓe na nan a shirya.
To Allah ya kai mu.
To amin amin, Fauziya daga Sabuwar Gaya. Tambaya ta nawa za a baki?
To a ban ta huɗu.
To tambaya ta huɗu?
Eh.
Tambaya ta huɗu tana cewa yi wa masu kallo da sauraro bayani, duk da mun sami a Usman mai kwakwan manja ya ƙoƙarin gaya mana katanga, amma dai ba mu samu bayani game da kururuma ba ko kururumi. Me Bahaushe ke nufi da kururuma ko kuma kururumi?
To, kamar tulu wanda bakin shi ya ɓalle.
Shine me?
Shi ne kwararruma.
Eh?
Sai randa, kwararrumi.
Eh to.
Sai randa ita ma wanda bakinta ya ɓalle.
Ita ce me?
Tam, ai.
Yi bayani.
Wanne ne namiji, wanne ne mace?
A to.
Randa ce mace.
A to ke bai san tsakanin randa da tulu wanne ne namiji wanne ne mace ba? Ki to ai ke ya kamata ki bani na.
Randa ce kwararruma.
Randa ce.
Tulu kwararrumi.
Haka amsa take, tulun da bakin shi ya cire ko?
Eh.
Shi ne kururrumi. Randar da bakinta ya cire ita ce kururruma. To haka amsa take, Fauziya Sabuwar Gayan. Eh, amma kya tambaya da wanne ne mace wanne ne namiji. Amin wa alaikum salam.
Sarauta, ina maka ina sarauta ban gan shi ba.
Eh, yanayin bai samu damar halarta ba.
To dai lafiya da ai, alhamdulillah.
A lafiya lau, alhamdulillah. Ka san garin yanayin yadda garin, alhamdulillah. Albarka tana ta sauka.
Kana magana da kumanci ba da ko.
To Yakubu Manci ba da ko, barka da shigowa.
Yawwa, a bani tambaya ta takwas.
Tambaya ta takwas, Yakubu Manci.
Eh.
To yi ma masu kallo da sauraro bayani, Yakubu Manci, wai akan ma'anar waɗannan kalmomin.
Yawwa.
Yawwa, tsura sai kuma ƙurya.
Tsura dai kamar tsurar wuka haka.
Eh, kamar yaya tsurar wuƙa?
Tsurar wuka wadda ba ta da ƙota.
Yawwa, da kyau, ainihin ruwan wuƙa wadda ba ta da ƙota ko?
Eh.
To ko wuƙa ma ko takobi ma duka akan iya ce mata tsura ko?
Aka ce mata tsura, haka yake.
To baya ga nan kuma fa akwai wani ma abu da ake kiran shi da tsura.
Tsura kuma?
Eh.
Wani abu ne kuma?
Kwarai da gaske.
To za a iya kiran a dama an tambayar kashi biyu ce ko?
Eh. Duka dai wannan tsura ka faɗi ta farko.
Yawwa.
Ko in ɗora ka akan hanya?
Yawwa, ɗora ni.
Ba su kur keke da ba ta da fitila ya ake ce mata?
Ya tsura.
Tsohuwar keken da ba ta, ana san ka hau tsura.
Yawwa, ya kaji an ce mutum ya hau tsura, haka yake.
Tsohuwar keken da ba ta da fitila ko? To mu je a ƙurya fa.
Kurya kamar cikin ɗaki can kurya.
Can ƙarshen ɗaki ko?
Yawa, ƙarshen ɗaki.
Eh, akan ce can saƙo can ciki.
Ƙarshen ɗaki.
To da kyau, haka amsa take a kumanci.
Yawwa. To a tashi lafiya bani ɗan ladi.
To madalla, in ka samu dama kana iya ƙara dawowa. Wannan amsa ka take a shirin Hausa ba dabo bace ake kallo da sauraro yanzu haka kai tsaye wanda yake zuwa muku daga kafar DITV tare da Alheri Radio. Hello? To ga alama wannan ta sauka ma ga wata. Hello? Da muke magana? Ita ma wannan ɗin dai network ɗin ne ga alama. Hello? Da muke magana?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Gwani, ina ma fatan alkhairi.
To malama, barka da shigowa.
To garkuwa ce yin dafi a wurin ce Maryam Umar Tattaniya.
To Maryam Umar Irkaniya, barka da zuwa.
Yawwa, ina maka fatan alkhairi. A bani ta 13 mu gwada an gani.
Tambaya ta 13?
Eh.
To Bahaushe ya ce yi ma masu kallo da sauraro bayani, Maryam Umar Irkaniya, ƙarashin waɗannan karin maganganun. Wai tsiyan nasara da kuma wai tsiyar ɗan maciji.
Na?
Tsiyar nasara.
Biyan nasara.
Eh.
Sai za shi gida.
To tsiyar ɗan maciji fa?
Biyan ɗan maciji.
Eh.
Harbi.
Harbi?
Eh.
Maciji harbi yake yi? Ba fa ɗan jaki muka ce ba.
Biyan ɗan maciji.
Eh.
Kai.
To.
Gaskiya ka tashi lafiya.
To mun gode sosai Maryam Umar Irkaniya. Lalle tsiyar nasara Bahaushe ce sai za shi gida.
Hello, salamu alaikum.
Amma tsiyar ɗan maciji kan ba harbi ba. Amin wa alaikum salam.
Sarauta, ana maka barka da yamma.
To barka da shigowa.
Wa izi ne dawo.
To Sama'ila Easy.
To, ina da damar da zan ƙara kiran 13 ko dai in ɗauki wata.
A to, ai zaɓi da ya rage naka, in dai mu dai lamba muke so kawai a karanta mana.
To, a bani ta uku.
In aka karanta mana shi ke.
A bani ta 13.
Tambaya ta 13?
Na'am.
Tana cewa yi ma masu kallo da sauraro bayani ƙarashin waɗannan karin maganganun. Bahaushe ce tsiyar nasara, Maryam Umar Irkaniya ta ce sai za shi gida. Tsiyar ɗan maciji ba?
Eh, akan ce ya fi na ɗan kura.
Eh, ta fi ta ɗan kura yawa ko?
Na'am, Malam Gwani.
Wannan haka amsa take, Sama'ila Easy.
To, da fatan za ta tashi.
To mun gode sosai, sai kuma wani mako. Eh, ga wata akan layi. Hello?
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam, ka biyo layin mata. Mun ce 08145687335 ita ce lambar mata. Lambar maza 09065143699 ita ce lambar maza. 09065143699 ita ce lambar maza. Hello?
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam, kai ma dai ka biyo layin mata. Bari mu je ga wannan namijin. Hello? To shi kuma ya danna sau biyu. Ka sake dannawa. To madalla ya buɗe.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ina magana da Haris Baba Afra gidan Malla dan Bushiya.
To Haris baban Afra gidan Malla dan Bushiya. Tambaya ta nawa za a baka?
A ban tambaya ta 10.
Tambaya ta 10 babu ita, akwai dai ta 11. Ko ma in ce ta 11n an amsa mana ita.
To a ban ta 3.
Tambaya ta uku?
Eh.
To ita ma an amsa mana tambaya ta uku. In ka je kasuwa ka siyo na gabas da kasuwa. Akwai tambaya ta bakwai, ko da yake an amsa mana ita ma. Akwai tambaya ta shida, sannan akwai ta 14, akwai ta 15.
To a ban ta 15 ɗin.
Tambaya ta 15? Yi ma masu kallo da sauraro bayani a adon maganar Hausa, menene bambancin ɗanyar magana da kuma ɗanyen kaya?
Na'am. To. Ɗanyar magana dai ita ce maganar da za ta fito ba tattaunawa, ba tunani, kawai ka faɗe ta.
To, kamar ya kenan? Magana.
Ma'ana dai shirme kenan ko?
Eh.
Eh, ko wauta haka a wajen faɗin wata magana.
Magana na.
To ɗanyen kaya fa?
Ɗanyen kaya kuma shine kayan da babu riba.
Babu riba ko?
Na'am.
Eh, sai a ce kayan ɗanye ne. Kamar a ciro mangwaro haka bata nuna ba.
Na'am, kayan da dai ka ɗauke shi dai babu riba.
To kayan da ka ɗauke shi babu riba?
Na'am.
To mun gode sosai, ba haka amsa take ba. Muna godiya, ai kayi ƙoƙari kan akan ɗanyar magana. Eh, Ubale mai na'ura Abakwa, muna godiya sosai da fatan alkhairi. Hello?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sa'adatu ke tara.
To barka da zuwa Mama Sa'adatu Alhassan. Na'am.
Ban ta 15 ɗin nan.
Tambaya ta 15? To ɗanyar magana da ɗanyen kaya, ko da yake yayi ƙoƙarin yi bayanin akan ɗanyar magana. Ɗanyen kaya fa, Mama Sa'adatu? Na'am?
Ɗanyen kaya a taƙaice.
Kika ce mene?
Kayan sata ake ce ma ɗanyen kaya kawai a taƙaice.
Kayan sata ko? To da kyau, haka amsa take Mama Sa'adatu Alhassan. Eh, a'a, sai dai wani makon Allah ya kai mu, za ma mu ɗauki mace ɗaya ne namiji ɗaya.
Ina iya dawowa. Allah ya kai mu lafiya, a gaida 'yan gida.
To za su jin Allah yadda. Yawwa, ga na kusa da na ƙarshe ba. Hello?
Hello, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya taimaki gwani, barka da rana, barka da ƙoƙari.
To yanzu an riƙe ko?
Eh, wannan da gaske ne, aiki yayi kyau, Allah ya taimaka.
To barka dai, da wa muke magana daga ina?
Sunana Sale mai doka, na kira waya daga Dokan Bayero.
To Sale mai doka, tambaya ta nawa za a baka?
Abin da za a yi, akwai tambaya ta uku tana nan ko ta fita?
A tambaya ta uku ta fita.
Ok, ta uku ta fita?
Eh.
To akwai tambaya ta shida?
Tambaya ta shida, akwai tambaya ta shida.
To me take cewa gwani?
Yi ma masu kallo da sauraro bayani daga cikin kayan wasa na yara da akan yi a ƙasar Hausa. Wai koɗi ko a ce ranwa ko katantanwa ko alkwato ko gori. Menene Bahaushe ke nufi da waɗannan? Duka abu ɗaya ne.
Wato abin da za a yi gwani.
Na'am.
Barin ba wani dama, ka tashi lafiya, na gode.
A to shikenan, mun gode. Ga sunayen na kira maka daban-daban, kowace jiha da yadda suke kira. Ga ta kusa da ƙarshe ko in ce ta ƙarshe. Hello?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sahura ce ta dawo.
To Sahura, a kashi na biyu tambaya ta nawa za a baki?
To don Allah ko za a yi haƙuri, tambayar nan da wannan ya sauka a kanta ban gane, ban ji ko ta nawa ya ce ba.
To ta shida ce, duk da dai kin karya mana doka, amma dai za mu iya abin nan tunda ke ce ta ke ce ta ƙarshe ba.
A'a, yi haƙuri na Allah.
Eh, ranwa ko koɗi ko katantanwa ko alkwato ko gori. Wai me Bahaushe ke nufi da wannan daga cikin kayan wasan yara?
Ranwa dai wani abun wasan yara ne wanda suke samun batir.
Na'am.
In suka samu batir sai su fasa shi, to wannan marfin nan koren nan.
Na'am.
Shine za su tara sai su samu marfin biro kuma.
Na'am.
To sai su ɗan sassanya shi a ciki, shi kuma marfin biron yana ƙasa.
Na'am.
Shi kuma wannan abun batir ɗin yana sama, to shine za su ringa kaɗawa.
Eh.
To mu dai ana ce mashi ranwa.
To idan aka kaɗa yaya, da an kaɗa shi kenan ko akwai yadda ake yi wasan?
A in an kaɗa shi da hannu zai yi rawa ya zagaya, to shine sai su kama shi sai su kifa.
Eh, sai a san ta ƙasan shi kenan ko?
Eh, ta ƙasan shi ba.
Idan ya kife sai a ce mutum ya ci kenan ko? Har ma ana cin hannu.
Yawwa, in kuma ya faɗi sai a ce mutum ya faɗi.
To a Hausar wuraren Katsina ana kiran shi da,
Ranwa.
to wasu kuma suna cewa koɗi, wasu kuma su ce alkwato.
To ina ga wani wajen ne, mu dai muna kiran shi da ranwa gaskiya.
Ana yi kuma da abin to wasu kuma abin dodon koɗi ana kaɗa shi shi ma yadda kika san kamar yadda kike magana na murfin batir da kuma duk ana yi da shi.
Eh, oke, shi ma ana yi da shi.
Wato muna godiya sosai a Sahura da ke Kawala, muna godiya, amin amin.
To a tashi lafiya.
Bala mai gyaran keke daga Sabuwar Gaya, mun ga saƙon fatan alkhairi. Alhaji Nura Koli da ke Dudun Motors, muna godiya. Godiya ta musamman ga ɗimbin al'umman da suka kasance tare da mu. Sannan a ƙarshe tambayar da aka yi ta fama da ita ita ce wadda idan mahauci ya ce dabbas nan dukkan naman kashi biyar ne, to kafar ana ainihin cire kafafuwan gaba, ɓangaren dama da ɓangaren hagu suna matsayin kashi ɗaya, ɓangaren baya kafafuwan baya dama da hagu su ma suna ɓangaren kashi ɗaya. Wannan an riga an gama raba da naman da komai an gama. To da kafafuwan wannan dabban da kan dabban da kayan ciki da fata duk ana dunkule su a matsayin kashi ɗaya ne. Da kan da fata da kayan ciki duka ana ba su matsayin kashi ɗaya ne. Wannan shine a dabba sai ta tashi a matsayin kashi biyar. Godiya ta musamman ga Sha'ibu na Jume Cameraman kenan, sai Abdullahi Harun wanda ya sada mu da ku a ɓangaren talabijin. A ƙasar rediyo akwai Abdulrashid Abdullahi Hasken Waƙa. A madadin abokin aikin na da bai samu damar halarta ba, Abbas Yushuwa Aboki, sannan ɗaukacin injiniyoyi da ma'aikata na wannan kafa ta DITV tare da Alheri Radio da mahukunta, muna muku addu'a da fatan alkhairi. Sai shugaban wannan kafa Alhaji Daftakin Babu Ahmad Riman Jama'a, muna addu'a da fatan alkhairi. Ni da na jagoranci shirin, Gwani Ɗanladi Mai Ismi, nake addu'a da fatan Allah kai mu wani mako mai zuwa.
Yaro in ta kama salon magana haka yi, ci tsare tsara ta bi
Tsani tsara ka tsantsani tsari saboda saniya.
Ta bi tsare.
Tsara ka tsantsani tsari saboda saniya.
Tun kuɗa tun ku ciki tukai rukuɓu ta kuɗe tun baye tuɓus.
Tun ba ta hoya da ke da tabo da tabo da tabo da ya tuɓus.